Da yanzu wani kawai sai ga ɗansa da iPhone, kuma yana hawa doki, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ya ga irin kuɗin da yaro yake samu, ko baya wata sana'a arziki. Kawai sai dan ƙoshi ya kawo mana shi Hizba, ya ce ku tambaye shi, ban yadda da yaron nan. Muka sa da je suka zauna da shi, ga mana me yake faruwa. Da zai yi musu, da ya ga bulalai, tun ba a dake shi ba, ya ga wata doruna mai baki biyu, sai ce a tsaya zai bayani. Wallahi mala, abin da ya faɗa har yanzu ba ma so mu fito da shi waje. Waɗanda suke luwaɗi da shi da waɗanda suke ba shi kuɗin, in ka ji sunayensu malam, ba za ka iya bacci ba. Muka ce to kai ɗanka fa ya lalace, ko ba za abin ya yi muni, kuma waɗanda suke luwaɗin da shi mu kanmu sun fi ƙarfin mu. Sai dai ka bawa Allah, ka ci gaba da addu'a, Allah ya shirya ma ɗanka. Ma sun fi ƙarfin mu. A iya wannan abin namu, yan wannan dokar tamu, za mu iya gurfanar da su. Su suke gurfanar, wato wa zai isa gurfanar da su? Ka ma gansu balle ka gurfanar da su. Ko gurin da ko ma aikin Hizba kake ba ka iya shiga ba. Security gurin ma ba Allah ne ya shiga ya ɗauko su ba, ko ya tura mala'ika mutuwa ya je ya ɗauko su ba, mai iya taɓa su. To shi yasa kuga Allah ya ce a kiyaye wannan. To akwai kuma.